Yan Kadiriya suna biɗa, in sun yi musu sai zuwa musu bayanin biɗar da suke yi. Yan Tijjaniya sun gina addininsu akan biɗa. Masussuka ya gina addininsa akan ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cin mutuncin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan Shi'a sun gina addininsu akan suka Alƙur'ani da cin mutuncin sahabbai, wani a wani lokacin ma har da taɓa kima da daraja ta Annabi sallallahu alaihi. To waɗannan mutanen gaba ɗayansu, to ina ruwan su?
Haɗin kan fa?
To ai haɗin kai zaka haɗa kai ne da wanda ke kan musulunci na gaskiya. Shi ko musulunci na gaskiya ana gina shi ne akan Qur'ani da hadisi, akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Me yasa haka? Saboda Qur'ani maganar Allah ce, babu kuskure a ciki. Hadisi abin da ya shafi maganar Annabi sallallahu alaihi ne da aikinsa da tabbatarwarsa, babu kuskure a ciki. Sannan sahabbai dukansu Allah musu bishara 'yan aljanna ne akan faɗinsa wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari zuwa ƙarshe. Ya tabbatar musu da cewa 'yan aljanna ne sahabbai. To da Allah ya tabbatar musu 'yan aljanna ne, na farko dai bayan 'yan aljanna ne, malamin su shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san ba waɗansu ɗalibai da za su kai wannan fahimta addini. Su kuma sahabbai su suka karantar da tabi'ai. To in ka ɗauke sahabbai, ba wanda zai kai tabi'ai fahimtar addini. Shi yasa wannan Qur'anin da wannan hadisin baka isa ka fassara shi ka ce ga yadda zaka yi aiki da shi ba sai yadda Qur'ani da hadisi suka yi aiki, an sahabbai da tabi'ai suka faɗa. Shi yasa Imam Malik ya ce duk abin da bai zama addini zamanin sahabbai ba, to yau ba zai zama addini ba. Yanzu idan na zo na tambaye ka na ce ma ka kalli duk abin activities ɗinsu na addini, ka ɗauko zikirinsu, ka ɗauko salatansu, ka ɗauko bikinsu na takutaha da maukibi, ka ɗauko duk abin da suke yi, samo min aya da hadisin da ta ce haka ake. Ba su da shi. Kawai yi suke a matsayin babin ra'ayi. Kuma duk darajar da kaga sun ba Annabi sallama, to da ƙarshe sai sun ba wani malami shi.
Yanzu kamar Masussuka da kuke ta artaba da shi a kafafen yaɗa labarai, yanzu gashi ya zo a zahirinsa Kano, har yana nema ya ci ku misali. Ba abun
To abin da nake so gane, duk wanda bai da gaskiya sai ya ji baya son Izala, baya son Ahlus Sunna. Saboda mu duk abin da zaka addini sai mu ce kawo aya, kawo hadisi, ko ba za su iya ba. Yanzu kai da kanka yanda zan ce ma dan Allah kawo mun ayan maulidi, sannan ka gaya mun yadda manzon Allah yayi nasa maulidin, ka gaya mun yadda Abubakar da Umar yayi, za mu yi. Ana zaka samu? Babu. Salatul Fati na ce ba ni isnadinta zuwa kan sahabi ma, Salatul Fati zuwa kan wani sahabi, ina isnadin yake? Su mata suke mafarki suka samu. Shi kansa Salatul Tunajjina da wani abokina a Kadiriya ya fito yana cewa wai ya fi salatin Annabi sallama salatin Tunajjina. Shi kansa wannan salatin, wani akwai wani malami Alfakihani, shi Alfakihani ya mutu a shekara ta 734. Shi ne fa ya ce yayi mafarki wata rana sun hau kan jirgi na ruwa, sai iska guguwa ta taso za ta kada su su dilme. Yana cin wannan halin ko sai bacci ya kama shi. Shi Alfakihanin wani ne yake bashi labari, wai da yayi bacci kawai sai manzo Allah ya ce ga salatu Tunajjina ku karanta su dubu kowa zai haye. Shi ne suka zo suna karanta. A mafarki baka samu salatu Tunajjina. Amma wannan abokin na saboda rashin tsoron Allah ya ce wannan salatin ya fi salatin Ibrahimiya, wai salatin Ibrahimiya akwai tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki.
Abokinka ne har yanzu ba da
Abokina ne, ko yanzu nake so sai in kira shi a magana ba zallahi. Abokina ne. Na neme shi a waya ma in ce to wannan fatuwar da kai ba gaskiya bace. Saboda ni bana magana sa a media. In na ji wani abu da ban ba a gare sai in kira shi in ce akramaka Allah ya kaza ya kaza. To wannan salatu Tunajjina din wai shine ya ce yafi na manzon Allah. Wannan fa Allah ne ya saukar da aya inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da aka saukar da wannan manzon Allah wannan cewa Allah da mala'ikun sun yi annabi salati, mu ma masu imani mu mai salati. Sahabbai suka je gidansa suka ce mun san yadda za mu ma sallama, amma ba mu san yadda za mu ma salati. A ruwayar Muslim manzo Allah sai da ya shiru dan lokacin ba a mai wahayi. Daga baya sai ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai sahabbai suka je suka kama. Larabawa ne, me yasa ba su kirkiro salatin ba? Kuma malam, salatin da Allah ya yi wahayinsa ta hanyar mala'ika Jibril zuwa ga manzo Allah sallama, dan Allah za a kwatanta shi da salatin mafarki? Amma gaske addinin su, su addinin su kawai shaci faɗi ne. Ba wani da ya tashi waƙa ma sai ya ce wai Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya, wallahi wallahi Shehu ya fi Allah Ubangiji na. Dan dariƙa ne haka yi waƙan nan. Wani ma ya ce afwan afwan ya Barhama, aikin da ka bawo Ubangiji ya kasa sai an taimaka masa. Wannan batun maganganun su ne. To masu irin wannan maganganun su za mu haɗa kai da su, ko kuma wancan su Masussuka, wanda shi Masussukan nan dama arne ne kawai, ba musulmi ba ne.
Masussukan.
Kwarai ko ba musulmi ba ne. Duk mutumin da bai yarda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba,
Buna ne fa shi ma a harkar Qur'ani.
To harkar Qur'ani wani yafi?
In tsangaya je tsangaya muka je, in har je iya mu mun iya harji. Amma abin da muka yi da shi shine, ai na mai wata tambaya har yau ya kasa bani ansa. Na ce a Qur'ani ba inda aka ce annabi ya mutu, babu. Sai dai Allah ya ce zai mutu, amma Allah bai ce ya mutu ba. To Allah ya gaya mana cewa walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lakum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da a ce su din za su zalunci kansu sai su zo gurin ka su nemi gafara Allah, kai ma ka nema musu gafara Allah zai yafe musu. Yanzu ni in na zalunci kaina laifi kai Allah ya ce mu je gurin manzo Allah mu nemi gafarar Allah, shi ma ya nema mana gafarar Allah. To tunda Qur'ani bai ce manzo Allah ya mutu ba, musu suka ga mana inda za mu je mu ga manzo Allah.
Barista, a kusan daga ƙarshe.
To Malam Aminu.
Ka yi maganar cewa akwai ajanda ta ƙuri'u, aka aje a yi rijista.
Ya mana.
Ahalus sunna su je su rijista.
A sosai mako.
Ya ka fasa wannan magana?
Ai ba wai ahlus sunna ba, kowa ma ya je ya rijista. Da ƙarshe za mu ga mutane wanda za su zaɓa.
Har yanzu za ku
Har yanzu muna nan akan bakanmu. Amma kuskuren da mutane suke, sai suka fassara cewa wai zan sa ai voting ne against Abba. Bayan Abban nan mutumin kirki ne, yana da mutunci, yana da kima, yana da sanin ya kamata. To me yasa mutum zai tunanin cewa ni zan ce kar a zaɓi Abba? In ka ga na ce kar a zaɓi Abba, sai na san an samo mutumin kirkin da ya bi Abba. Amma yanzu Abba ai mutumin kirki ne, iya da tausayi, iya da girmama mutane, kuma yana da yin abubuwa na Kano. Ɗazu muna hira na faɗi wata magana. Lokacin da ɗan Bello ya zo ya ce masa ga wata makaranta ya an ƙi a kula da ita, an yi kaza, an yi kaza. Inda bai san al'umma, bai san gyara, fitowa zai yi hayaniya. Amma da gidan gwamnati bawan Allah har tausayi ya ban, ya tashi ya je ga wannan makarantar. Bayan ya ganta kuma ba da umarnin a gyara ta. To kaga irin wannan gwamna ai gwamna ne mai mutunci, mai sanin ya kamata. In ka ga na ki zaɓar Abba ko na ki cewa a zaɓi Abba, to wani mutumin kirki ne ya fito wanda na san wannan ya fi Abba nagarta. Wanda kuma kaga yanzu tunda ba takara ake ba, ai mu Abba muke gani.
Lokaci bai ba ko.
Yawa, idan lokaci in na ga wani wanda ya fi Abba nagarta, tabbas zan ce a zaɓi wancan. Amma in ban samu wanda ya fi Abba nagarta ba, ai ka sani ma ƙuri'ata da ta iyalina da kowa ai duka ta Abba ce.
Barista, daga ƙarshe da me za ka yi?
To da ƙarshe dai ina son mutane su zama adalai, musamman 'yan ɗariƙa. Malam Lawan bai wani laifi ba, kuma su ma sun sani har cikin zuciyarsu. Wannan yana da alaƙa da irin abin da Allah ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wato kan na'lamu innahu yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ce hakika mun san abin da kafirai suke gaya ma ya ma'aikin Allah, baka jin daɗi, iya damun ka, ka sani, amma a zuciyarsu ba ƙareta ka suke ba, sun san kai mutumin kirki ne. Kawai jayayya suke da ayoyin Allah. Na rantse ma da Allah, na rantse da wallahi tallahi billahi, yan ɗariƙa sun san ahlus sunna sun fi su ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da me za su ɓata mu a gurin mutane shine su ce mu makiya annabi. Mu abin da za mu yi, in za mu duk abin da za mu yi sai mun ce annabi. To da haka sai adalci, zan mutanen kirki. Mallam bai yi ko ba, wannan qadiya a barta kawai ta wuce a haka ta gaba. Allah mu ɗauke sarki sa aljanna mu kuma.
Barista, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ina godiya Malam Amir, Allah saka da alheri.